Gashi nan a cikin hadisi ingantacce, wataran wani bawan Allah na tafiya a cikin jeji, hadiri ya gangamo ya ɗauro. A cikin hadirin sai ya ji ana cewa, "Ka tafi ka je ka zubar da ruwan nan a gonan wani." Ya ɗaga kai sai bai ga kowa ba. Da ya kalli hadirin da kyau, sai ya ga hadirin yana ribas, yana juyawa. Sai ce, "To zan bi hadirin na ga gonan waye zai je." Ya bi hadirin, ya yi tafiya, sai da ya je wani kamar tsauni, wani tudu, sai ya zub da ruwan. Sai ce, "To an ce gona, kuma ya zo ya zubar da ruwan a nan." Ya ce amma da ya ankara sai ya ga ruwan yana gangarawa, yana malale, yana bin wani kwari. To sai ya bi kwarin, sai ya ga ya shiga cikin gonan wani bawan Allah, lambu ko fadamar wani bawan Allah. Sai je ya same shi da manjagara yana ta buɗe hanyar ruwa. Sai ce mishi, "Malam, me sunanka?" Ya ce, "Sunana wani." Ya ce, "Wallahi mai sunan nan na biyu, ina tafiya a jeji na ji wannan ruwan da ya shigo gonankan, an ce ya zo ya zubar da ruwa a gonanka." Ya ce mishi, "Malam, don Allah me sirrin da ke tsakaninka da Ubangijinka?" Ya ce, "Wallahi ba wani abu, amma dai turan da na sare gonar na yi alkawari tsakanina da Allah, duk abin da ya ban na amfani zan kasa uku, kaso ɗaya nashi zan ba wa bayin Allah, kaso ɗaya nawa, kaso ɗaya kuma zan sayar in sake zuwa in mana noman." Akan wannan Ubangiji ya tada hadiri na musamman a zo a yi ruwa a gonansa. Dukiya in baka taimako da ita baka more ba. In baka taimako da dukiya baka more ba. To lokacin.